Assalamu alaikum warahmatullah. A gurguje, wannan bidiyo da za ku gani nan gaba kaɗan insha Allah zai nuna mana yadda hukumar Indiya suke, ɗaya daga cikin hanyoyin da suke bi wurin horo da kuma nuna ma waɗanda suke karya doka, musamman dokan zaman gida saboda hana yaɗuwar wannan cuta na corona. Ɗaya daga cikin hanyoyin da suke bi wurin nuna musu kuskurensu. Kuma wannan bidiyo ya burge ni, shi yasa ni ma nake yaɗa shi. Tabbas wannan hanya ya yi kyau maimakon duka ko cin zarafi ko makamancin wannan. Duk da cewa idan ta kai a yi dukan, hukuma tana da dama ta ɗauki irin wannan mataki, domin wani lokacin mutane sai a hankali. A sha kallo lafiya. Wato a taƙaice abin da kuke gani ko kuma za ku gani a cikin bidiyon nan shine wasu mutane ne da hukumar Indiya suka kama akan hanya ba su bi dokan zama a gida ba, sai suka sanya su a cikin ambulance, ambulance da ke ɗauke da mai cutan corona, amma ba na gaske ba ne, shi mai cutan corona ɗin ba na gaske ba ne. An yi hakan ne domin a nuna musu kuskuren su da kuma hatsarin da ke cikin shi al'amarin corona ɗin. Za ku ga bayan an ƙoƙarin sa su a cikin ambulance sun ga mai corona, yadda suke ta kokowa da hukuma, ba sa son su shiga cikin ambulance ɗin. Kaga kenan ya nuna cewa kenan taurin kai ne kenan na banza da wofi. Suna jin tsoron corona amma kuma ba sa son su bi umarni su zauna gida. To wannan dai shine a taƙaice abin da bidiyon ya ƙunsa kuma da kuke gani. A sha kallo lafiya.
ஏய் செவல, தாவுடா தாவு. எங்க தாவுறது? நானே தவந்துகிட்டு இருக்கேன்டா. ஐயோ, முன்ன பின்ன தாண்டி பழக்கம் இல்லையே. ஆ!
To jama'a, kun dai ga yadda ta kasance da wayannan bayin Allah. Na tabbata an koya musu darasi ta wani hanya ta hikima insha Allah. Sai dai kuma muna sauraron ra'ayinka idan kana ganin hakan zai iya yiwuwa a Najeriya. Assalamu alaikum.